Rufe mana baki in dai haka Shi'a take. Da ka yau na koma Shi'a, ni dan Habu na koma Shi'a. In dai wannan abin da ƙasar Iraq take yi akan bata yadda da raini ba, kuma bata yadda an wulaƙanta addinin Musulunci ba, kuma bata yadda an wulaƙanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in dai akan wannan turba din da ƙasar Iraq take yaƙar azzaluman nan shine ake kiransu da 'yan Shi'a, to ni ma ɗan Shi'a ne daga yau. Ina da buƙatar duk wani musulmi da ya kara da bidiyon nan, don sunan Allah ɗari ba ɗaya, a yi min sharing ɗin bidiyon nan, a yi min reposting ɗin bidiyon nan, domin saƙon ya je inda nake so ya je. Maganar gaskiya, zan yi amfani da wannan dama don jinjina shugaban ƙasar Iraq akan ragargazar wa'annan azzaluman da ya yi mutanen ƙasar Isra'ila. In dai wannan ƙaramin ne, to na faɗa, na ƙara faɗa, ni na koma Shi'a, na koma ƙungiyar Shi'a, saboda ita ce ƙungiyar da suke kan daidai. Kuma na faɗa, na ƙara faɗa, duk wata ƙungiyar addini ta yaudara ce. Shi'a ita ce ƙungiya wadda take kan tsarin gaskiya. Na faɗa, na ƙara faɗa, ni ɗan Habu ɗan Shi'a ne. Daga yau na koma Shi'a, na koma ƙungiyar Shi'a. Ayatullahi Imam Ali, wallahi tallahi, wannan bawan Allah mu ci gaba da mai addu'a, mu ci gaba da mai addu'a. Allah ya kawo mana irin su Nigeria su ci gaba da gargaza mana malaman mu 'yan daudu. Daga nan, daga Nigeria sai Iran, da mu je mu jihadi. Shi'a, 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 ni dan Shi'a ne daga yau.
Akwai waɗanda suke ganin yadda suka riƙe ofis ɗin nan, ko a lahira haka za su riƙe ofis. Wa ya gaya maka ma akwai ofis a lahira? Daga aljanna sai wuta kawai. Ba wani ofishin Mr. President, wallahi babu shi a lahira. Ko akwai? Haba mala, mala'iku ma sun gama aikin, an gama hisabi, yan aljanna suka shiga, yan wuta suka shiga, mala'iku ma sun gama aikinsu. Kawai harka ce ta yan aljanna ko ta yan wuta, ba wani abu in wanda wannan. Yan aljanna ya ta harka, ya sha giya, ya ci nama, ga mata kuma zagada zagada. Dan wuta kuma ya sha rubabben jini da ɗiwa, a bashi tafashashen ruwa, shine kawai. Wala ba wani abu in banda wannan. Tun da wuri ka san inda zaka sa kanka.
Duk inda ke ciwo a jikinka ko jikin ɗanka ko ‘yarka ko iyalinka, sai a ce ɗauko hannunka, sa hannunka a wannan wuri, sai ya ɗora hannun. Hadithin iya cikin Sahihu Muslim na 2200 nawa da biyu, 2202, hadithin Uthman ibn Abil As. Sai mutum ya ce bismillah, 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 a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu bime? A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Insha Allah ta'ala ko harbin kunama ne zai faɗi. Lokaci kaɗan zaka bayar, mintuna kaɗan zaka ji ka daina jinsa insha Allah ta'ala. In zaka yi addu'a ka riƙa yin ta da yaƙini. Kar ka riƙa yi kana kokonto, bari in gani ko zai yi ko ba zai yi ba. A'a, ba a gwada Allah. Kai dan adam ne ake baka examination, amma Allah mai imani baya jarraba Allah. Ba zai ka jarraba Allah ba. Duk abin da Allah ya faɗa wallahi al'azim gaskiya ne. Abin da ya tabbata ingantattun karantarwar fiyayyen halitta, as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, wallahi gaskiya ne. So da ba sai mun gwada Allah ba. Duk abin da aka faɗa kawai yaqinan mu amince tabbas haka ne, kuma ka aikata ga abin mamaki. Imanin ka iya da tasiri wajen dacewan addu'arka. Shi yasa ai daga cikin mutanen da ya tabbata Allah baya karɓan addu'arsu shine mutumin da ke addu'a yana kokonto.